An kashe wanda za a kashe, lakinnahu ma amila shay'an bil Islam, amma dai babu abin da ya iya canzawa na addinin Musulunci. Da haka bai shafi Musulunci ba. Don haka kaga yana daga cikin abin da kafirai ba za su taɓa cimma burinsu ba, wanda haka yasa za ga suke huce haushi ta hanyar kashe musulmi masu yawa, ta hanyar rusa masallatai, ta hanyar ƙona Kur'ani, ta hanyar zagin Annabi Muhammad. Wannan lam yanalu khaira ne, wa kafallahu almu'minina alqital, ma'ana ba su samu abin da suke so ba. To me za su yi su huce haushi kuwa in ba su dasa sharri cikin musulmi ba, in ba su haifar da kisan kai, su raba kan musulmi, a dinga zubar da jinanan musulmi a ƙasashe, a garuruwa, a waye gari kan musulmi ya tarwatse? Amma dai Qur'ani dai ba zai canzu ba, sunnar Annabi dai ba za ta canzu ba. Kuma haka Allah zai sake tayar da wasu al'umma su ci gaba da raya wannan Alkur'anin da sunnan Annabi Muhammad. Da haka in ba din damuwar da muke shiga kan kafirai su yi farin ciki da musibar musulmi ba, da sai mu ce duk musibar da ya same mu walima ma ya kamata mu yi. Saboda me? Duk musibar da ya samu musulmi alheri ne a wajen Allah. Da duk musulmin da za a kashe, da sai mu ce wannan musulmi ya cancanta mai masa walima saboda an kashe shi akan addininsa. Da amma me yasa za mu ji haushi? Saboda me? Kafirai suna farin ciki da mutuwar musulmi, suna farin ciki idan sun kashe musulmi, suna ganin suna rage population ɗin musulmi. To mu kuma farin cikin su ne ke samun bakin ciki, amma ba dan wanda aka kashe yayi hasara ba. Yanzu ka je ka duba duk faɗin duniya, duk wanda ka sani mai kishin addini is under target. Sawa'un malami ne shi, sawa'un shugaba ne shi, sawa'un ɗan siyasa ne shi, ko a wani irin mataki yake, in dai zai sa cikin addini cikin tsarinsa, yana ƙarƙashin target ne. Za su haɗa kowane irin sharri a kansa, za su shirya kowane irin makirci a kansa, za su tsara duk abin da za su tsara domin cimma burinsa. Kuma ko da yaya ka nuna kana kaunan addini, sai an yake ka. To don haka yasa suna tauna zakuwa don ayawa, don aya ta ji tsoro. To idan ka duba, a jiya muna ta'aziyya, muna jin takaicin abin da ya faru a yankin Gaza. Dama idan ka duba, ƙasar Isra'ila tana yawan kai hare-hare, sai ta bari lokacin Idi ya zo, ko lokacin azumi, ko lokacin sallah, a lokacin da take zafafa hare-harenta kenan. Wannan fa ana under menene, abin da ya shafi tsagaita wuta. Wai an tsagaita wuta kenan. Amma a jiya Isra'ila ta kai hari, ta kashe kwamandan Hamas gaba ɗayanta mafi girma gaba ɗaya, wanda ya rage kuma shi kada ya rage cikin manya-manyan kwamandojin, don tun kusan 2009 take kai mai hari, ba ta samu nasara a kansa ba. Sai jiya ta kai mai hari ya kai so bakwai, lokaci bayan lokaci, saboda tsabagen shi, wayansa da dabarbarunsa ba a cika ganin shi ba. Don za ka yi irga adadin sono ya fito cikin mutane, saboda ya san yana under ta, dan shi kusan yana cikin jeri na ɗaya wanda ake zuwa kashi. Shine ake ce masa Izzuddinul Haddad, babban malami ne, saboda ya tsaya musu a wuya sosai. Kuma ami ya hayya haka yau, a jiya yammacin Juma'a suka kai hari, suka yi nasarar kashe shi a har hare guda bakwai da suka kai, ba su yi nasara ba lokaci ba sai jiya. So yanzu wannan da aka kashe zaka ji bakin ciki, ta amma ta wani fuskan farin ciki zaka yi. Don me? Ya samu abin da yake buƙata. Domin imman nasru wa imma shahada ne, ko dai mu yi nasara ko mu yi shahada. Amma su yanzu farin cikin da suke sun ci nasara shine bakin cikin waye. Amma shi yayi hasara? Bai hasara ba. Da haka a tunaninsu wannan zai ba su dama su hana abin da Allah yake so ya zarta, kuma ba zai yiwu ba. Domin Allah ya ce wa'adallah la yukhlifu Allahu wa'adahu wa lan yaj'al Allahu lil kafirina, Allah ya ce, alal mu'minina sabila. Abadan Allah ya ce na kafirai ba za su taɓa nasara akan musulmi ba, ba za su taɓa nasara akan mu. Allah ya ce ba zan ɗora su akan mu'minai ba. To ka je ka duba, a kwanan nan Trump ya yi wani jawabi a White House, ina kallon jawabinsa kan cewa suna so su dawo da kiman addini a America, saboda An zo an yi watsi da harkan addini, ana so a raba addini da shugabanci. Kaga su da kansu ma kenan. A nan kuma ɗan Najeriya, a Najeriya ana cewa ba ku daina kabatan maganan addini a siyasa. Amma yanzu ya ce dole a dawo da ruhin Christianity a ina? A cikin gwamnatinsa a Amerika. Har suka gama maganar addini, ba sai maganar musulunci ba. Ko shi ba addini ba ne, kuma akwai musulmi a Amerika da yawa. Sa amma wannan wani mai ake cewa propaganda ne na a ci zaɓe kawai. Dan ana so ne a yi politic da shi. Eh to, amma suna gyara. Yawa, shine ai abin da suke nema kenan. To amma ya aka yi duk wannan magana da suka yi tare da cewa shi Trump ya ci mulki har da ƙuri'un musulmi a cikin cin sa zaɓe? Dan musulmi ma sun zaɓe shi ba dan kuma ba, sai dan saboda me? A kawar da wancan ba Yahuda daga kan mulki. Kuma ba sa so su zaɓi wanda ya zama yana tare da su. Amma da ya zo yana maganan addini, sai yana cewa Christianity ko musulunci ba su tattauna a kanta. Shi ba addini ba ne. Amma kuma Allah ya ce inna dina inda Allahi al-Islam. Ai Allah ya gama. Addini a wajen Allah musulunci ne, ko Trump ya yarda ko bai yarda ba. Ko sun yarda ko ba su yarda ba, dole in dai kana maganan addini, musulunci shine number one. Shine number one. To a taƙaice, a wannan matakin zaka ga yadda su suke shirya makirci domin rusa duk wani tsari na addini. Al-islamu ya ce me? Ai walillahi alhamdu baqiya, musulunci yana nan, walillahi alhamd, godiya ya tabbata ga Allah. Baqiya azizan, musulunci yana nan yana zama mai wanzuwa, buwayayye, wa qa'iman, tsayayye. Walam yadal minhu shay'a, har yau makircin su bai sa sun iya cimma burinsu akan addinin musulunci ba. Wa ma adraka huwa wal Yahudi shay'an min hadha ad-din. Dukkanin shi wannan Ibn Sauda da Yahudawa ƴan uwansa ba su cimma abin da suke so su cimma ba wannan addini. Walhamdulillah, mala ya ce godiya ta tabbata ga Allah. Da haka ai inda da ba dan Allah yayi wani magana ba, da sai mu ce wai su kafirai ba sa gajiya ne? Da sai mu ce su ba sa gajiya da fada da addini. Saboda duk abin da baka yi nasara ba, ai ƙoƙari kake ka hakura ka bashi, ko ba haka ba? Wannan ita ce ka'ida ai ko? Idan ka baka cimma wani abu ba, sai ka ce ka hakura ka bashi, sai ka saduda. To amma Allah da ya tashi sai ce daga cikin abin da ke kulla a ransu, sai ce wala yazaluna yuqatilunakum hatta me yardukum an dinukum in istadaw. Ba za su gushe ba suna yakan ku a addinin ku har sai sun sa kun yi riddakum. Daga ran da za su aje makami akan ku, sai ran da kuka bar addinin, ko kuma ku yi abu ɗaya cikin biyu: ko ku yi ridda ku bar addinin gaba ɗaya, ko kuma a koma babin waddu law tudhinu fayudhinu. Dole ku sassauto, ku yi addinul wasi, wato ku zama moderate, ma'ana ku yi musuluncin ya zama saisa saisa. Kun gane? Kar ya zama musuluncin ku yana da tsauri. To shine sai su dawo sai su ce to wannan shine musulmi na gaskiya. Sai a jawo ka kuma a yi da kai, saboda ma addinin musuluncin ka bai kai yanzu a ce zai zama musu barazana ba, saboda ka lalace ka zama irinsu. Saboda me? Suna waddu law takfuruna ne kama kafaru, suna burin ku kafirce kamar yadda su suka kafirce. Amma misali, ka kalli dogon zangon da aka ɗauko ana fafutuka ana gina addini, kuma ka kalli irin jarabawan da musulunci ya dinga samu. Malam, zan gaya maka wata gaskiya, inda mutanen nan suna da hankali, idan da a ce addinin musulunci zai rushe, na rantse maka da Allah da addinin ya musulunci ya rushe tun a yaƙin Badar. Amma aka yi yaƙin Badar, musulunci ya sha. Idan da musulunci zai rushe, da musulunci ya rushe tun a yaƙin Uhudu, a lokacin da aka karya wa Annabi Muhammad haƙuri. Amma musulunci ya yi surviving, ya wuce wannan mataki. Da musulunci zai rushe, da addinin musulunci zai rushe, da addinin musulunci ya rushe tun a yaƙin Ahzab. Allah ya ce iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum, sai da kafirai suka yi wa musulmi zobe kuma sun ninka musulmi yawa. Allah ya ce fa arsalna alaihim riha, muka sa iska ta watsa su.
Kaga da addinin Musulunci zai rushe, da addinin Musulunci ya rushe tun a yaƙin Jamal ɗin nan da aka so a shirya wa sahabbai. Malam, a yaƙin Jamal da Siffinin nan idan ka hada, sai da aka kashe mutane sama da 20,000, kuma da haddada masa sahabbai ne. Idan da addinin Musulunci zai rushe, da addinin Musulunci ya rushe a lokacin da Abu Tahir Karamidi ya farwa ɗakin Ka'aba, ya kashe mahajjata sama da 30,000, ya ɗibi gawansu ya zuba a Zamzam, ya ɗauki Hajarul Aswad sai da ta yi shekara wajen 20 da yan kai a hannunsa, ya je ya gina sabuwar Ka'aba a Karamit. To ba zan iya tuna sunan ƙasar a yau ba, amma da Musulunci zai rushe, da tuni ya rushe a lokacin. Amma Musulunci ya wuce wannan mataki. Allah ta'ala ya ƙara dawo da izzan Musulunci bayan rushe duk wani tsari da aka yi a Ka'aba. Ana aikin hajji ya afka ya kashe mahajjata sama da 30,000. Za ka ga mahajjaci na hawa Ka'aba yana jawo su, yana yanka su. Ya yi fitsari a ɗakin Ka'aba, ya yage duk tufafin ɗakin Ka'aba. Ya ce, "Aina tsairul ababil? Ina wannan tsairul ababil da Allah ya ce wa arsalna alaihim tsairul ababil, ina suke?" Kuma Allah ya bashi. Ya ɗauki Hajarul Aswad sai da ta yi shekara wajen 20 a hannunsa, ya je gina Ka'abarsa saboda ya raba mutane da Ka'aba. Ƙarshe ya siyar da ya ga mutane sun ƙi zuwa, ya siyar da Hajarul Aswad ɗin, wani ya siya ya dawo da ita Ka'aba. To da Musulunci zai mutu, da Musulunci bai mutu, da Musulunci ya mutu zai mutu, da a ce addinin Musulunci zai tarwatse, to da tuni ya tarwatse lokacin da Tatar ya shiga Baghdad, Iraki, Syria, ya wargaza musulmi, ya kashe na kashewa. Amma Musulunci ya wuce wannan mataki, kuma yau muka zo muka gaji addinin. Dan ka fahimci Allah ya ce li yuzhirahu ala addini kulli. Allah ya ce za mu daga addinin kuma za mu dora shi akan kowane irin addini. Allah ya ce wa kafa billahi shahida. To idan muka duba wannan, za mu iya fahimtar yadda Allah ya kare addinin, kuma ya nuna kariya addinin ba a hannun yake ba, yana hannun waye? Yana hannun Allah. Sai malai ya ce wa ma adraka huwal wal yahud min hadha ad-din, walhamdulillah, ni'ma hasala ala sahaba ba'da bi ba'd al-musiba wal fitnati. Wato malai ya ce ni'ima, na'am, hasala ala sahaba ba'da al-musiba wal fitna, fitina ta shafi shahabbai, wal qatl da kisa, lakin haza fi sabilillahi radiyallahu anhu, sun samu kansu ne ta hanyar ɗaukaka kalmar Allah a cikin wannan musiba. Wa ardahum, kuma Allah ya yarda da su. Walam yahsul hadha al-khabis ala ta'ilin, walhamdulillah. Wannan mutumin banzan bai samu abin da yake buƙata na falala ba, na fifiko. To godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. To idan muka duba wannan, ya nuna cewa ashe Yahudawa har gobe ba su daina wannan abin nasu na turo wakili ya zo da sunan Musulunci ba. Har yanzu suna kai. Haka suka ɗauki nauyin wannan mutumi Ahmad Gulam, wanda ya zo da wato sabon addini, ya yi da'awan shi annabin Allah, wanda Ahmadiyya, ‘yan Ahmadiyya, wanda ƙasar Isra'ila ta ɗauki nauyinsa, suka ɗauki nauyinsa, kuma an ce kamar mutumin Indiya ne. To ya zo ya bayyana cewa shi annabin Allah ne, da ya zo ya bayyana a matsayin musulmi ne. Sai ya ce da ya zo ya tara jama'a, kuma Allah ya sa mutum ne mai fikira kuma yana da falsafa sosai. Sai ya zo ya ce shi annabin Allah ne, amma shi sunansa Ahmad, yana da Ƙur'aninsa, yana da hadisinsa. Sai aka ce, to ya labarin Annabi Muhammadu? Ba shi ne aka ce wato wa ma Muhammadun illa rasulun min illa rasul wa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah. Sai Allah ya ce me? Wa khataman nabiyina. Baka ji Allah ya faɗa ba? Annabi Muhammadu shine khata. Sai ce ai ba ku gane ayar ba. Khatam nan Wa khataman nabiyina, zoben annabawa ake nufi. Shi annabi Muhammad zobe ne, ba wai cika mako ba. Tunda ana cewa hatima ai ko zobe ko? Sai ce to ba haka ake nufi ba, dan haka fassaran ayan ba a fassara ta daidai. Sai ce to idan kuna so ku gane ni annabi ne, ku duba inda Allah ya ce wa iz qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum wa rasul musaddiqan lima bayna yadayya, ya da inda ya zo ya ce mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Yace ai ni ne, ba ya ce Ahmad ba. Yace shi annan Muhammadu manzo ne. Yace da gaske ne manzon Allah ne. Yace amma kaman sauran annabawa yake, amma manzon ƙarshen nan bai bayyana ba, ni ne yanzu na bayyana. Ya samu mabiya da yawa, wanda har gobe yana da mabiya, kuma ya mutu ya jatar da sakamakonsa. Suna hanyar Kefi, yana ganin masalla Ahmad Ahmadiyya ma ba kaman baya existing yanzu. So kaga yanzu suwa suka ɗauki nauyinsa? Yahudawa ne, domin ya zo ya wargazawa kan musulmi. Yanzu da ya ɗibi mutane da yawa, ai an ɗauka da gaske ne. To ba za su gushe ba suna yin haka. Sannan sukan ɗauki nauyin mutane su zo su bayyana kansu a matsayin masu jihadi. Wannan shine mafi girman yanzu aikin da suke a duniya. Da akwai wanda suka ɗauki nauyinsa, da ina da bidiyon ba, da ga ya aje gemu, cika gemu, za a gan shi gemu ga yanan babban kaman babban da rawaninsa, amma ba Yahudi ne wallahi. Ya zo ya da'awar cewa shi musulmi ne, su jihadi za su yi, ya kakkashe yadda suke Boko Haram ke zuwa suke kai hari suke kashe musulmi, su ma haka yake yi. Suna da makamai. Da ƙarshe aka zo aka gano shi, aka kama shi ko a wace ƙasa ne, ta bayyana da asalinsa da kuma asalin menene nationality nashi, cewa ba Yahudi ne. Ba Yahudi ne, aka ɗauki nauyinsa ya zo ya bayyana ya rikita addinin musulunci. Haka suke yi. Haka yan ISIS ɗin da kake ganin su galibansu da Boko Haram duka, kuma duk sun ce suna jihadi. Bari ka ji wani abin mamaki. Lokacin da ISIS aka saka cika duniya da cewa su ƙungiyoyin jihadi ne, suna so su kafa daular Islamiyya, sai ga Afghanistan Taliban sun kifar da gwamnatinsu, ƙasarsu, dama su ne masu gwamnatin, suka assasa daula Islamiyya. Suna kifar da wancan gwamnatin ta demokuraɗiyya, suna kafa gwamnatin musulunci, sai ga ISIS sun fara kai hare-hare bom cikin wa Afghanistan, har sai da suka yi nasarar kashe wasu mambobi daga cikin yan Taliban. Sai aka ce me yasa kuka kai hari? Da ba ku kai hari ba a lokacin da ake demokuraɗiyya, yanzu kuma bayan musulmai sun kifar da gwamnatin, sun kafa shari'a, yanzu kuna kai musu hari. Wai suka ce wai yanzu bakin Taliban ne ko bakin su da America. To har yaƙin nan na Gaza ana fara tsakanin Isra'ila da Hamas, har aka tsagaita wuta wajen shekara, ISIS ce kuma ba. Ƙarshe cewa suka yi Hamas su ma kafirai ne. Domin kaga suna da sansani a Syria, sun kafirta. Shine wanda za ga an kama ɗaya daga cikin mutanen da suke da alaka da irin wannan ƙungiyar, ya kama mutane fiye da nawa, wajen 100, ya gina babban rami, ya kamo su yana kakkashe, yana cewa kuna tare da Hamas. Yana duk wanda ya kama kawai sai ya harba shi da bin, sai ya jefa shi a rami, sai ya ɗauko taya da fetur kawai sai ya bulbula masa. Za ku ga kwanan nan gwamnatin Syria ta sa an kama shi, ana ce mishi sunan na manta ma dai, Amjad, sunan shi Amjad. Amjad. Za ku ga gwamnatin Syria ta yi nasarar kama shi, har bidiyo zai sai a yi mai bidiyo, ya kama mutum ya daura hannunsa ta baya, sai ce fara rami, kana fara sai bi ka da bullet, sai ya sama ya tattara, sai ya jefa, ya zuba fetur, ya sa taya ya kokkona su, kuna tare da Hamas. Su a masa wajen su kafirai ne. Yanzu wayannan su ne suke jihadi. Kaga suna wa waye aiki? Al-yahud. Kai ka taba ji suna suka Isra'ila? Ba su yi, ba za su taɓa yi ba, saboda agent nasu ne Mossad, ƙarƙashin ƙungiyar Mossad aka establishing ɗinta. Kuma ai kun ga abin da wani ɗaya daga cikin majalisar Amerika ya fito ya faɗa, wanda daga baya aka shashantar da magana, ya ce su ne nan ke ɗaukan nauyin ta'adda, sai su suka ɗauka. To duka wayannan an assasa su a ƙasashen musulmi domin a wargaza me? Addinin musulunci. Yanzu ka duba kowane ƙasar musulmi akwai irin wayannan ƙungiyoyin. Nan Najeriya akwai me? Boko Haram. Idan ka je Somalia akwai Shabab. Yanzu ba kwanan nan sun afka ƙasar, me sunan shi ne? Mali.
Su ne suka afka, suna da alayan da su ai suka afka don su kifar da gwamnatin ƙasar. Ai kun gani, in ba don gwamnatin ƙasar ta yi tsaye da an gama da maganar labarin ta ake ji. Duka suna nan sun afka Nijar ma, amma dai gwamnatin Nijar ta yi ƙoƙarin wajen watsa su, saboda kaga ba masu sponsoring a cikin su. Amma mu Najeriya da yake akwai 'yan iska, 'yan siyasa da ke ba su gudunmawa domin a rusa Najeriya, to ai kaga har yanzu suna nan, har yanzu ga suna ana ƙara ba su ƙarfi ne ma, suna nan suna yada propaganda da kuma yakan addini. To ba za su gushe ba suna yin wannan. Shi yasa za ka zo ka samu mutum ya ce shi musulmi ne, har ma ya zama limamin masallaci, a bashi limanci, amma sai shekara 10 yana jan limanci, amma kafiri ne. Sai da ƙarshe in ya gama cimma burinsa sai ya bayyana cewa shi bai ma taɓa zama musulmi ba. Bayan ana tura su je su yi karatu, so ana samu a ko ina a turo su, su zo su zama na su zama agent, suna cikin musulmi, amma ana amfani da su ne ana rusa musulunci, ana kuma cimma wata buri da wata manufa. To duka wannan ba za su gushe ba suna wannan, saboda me? Ya samo asali ne daga Ibn Sauda, tunda shi suka ɗauki nauyinsa domin ya wargaza kan sahabbai. To kaga irin fitinar da ya haifar, fitinar nan ne fa da ya haifar ta miƙe har bayan mutuwar, ta yi sanadiyar mutuwar Sayyidina Usman, ta yi sanadiyar mutuwar Sayyidina Ali, ta yi sanadiyar mutuwan su Husaini da sauransu. Haka fitinan nan ta dinga miƙewa har zamanin Hajjaju. Fitinan nan bata tsaya ba ila yaumina haza. Allah ya kiyaye. Haza mulakhasun qadiyatil fitna bi maqtali Usman. Wannan shine takaitaccen jawabi game da kadiyan kisan Sayyidina Usman. Wa haza mimma yadullu ala annahu la yajuzu al-khuruj ala wali al-amr. Wannan ya nuna cewa baya halatta a fito na fito da shugaba. Idan shugaba ya nuna cewa idan ana ganin yayi abin da ba daidai ba, bai kamata a ɗau makami ba. Wa annal khuruj alaihi yusabbibu sharra fil umma. Fito na fito da shugaba yana sabbaba sharri wa al'umma, wa safka dima'in, da zubar da jini. Wala yazalu nasu fi fitnatin fitna fitanin, mutane ba za su gushe ba cikin fitina min zalikal ahad, cikin wannan yanayi. Wa antum ta'lamuna du'atal fitnati allazina yad'una ila fitna wal khuruj ala wulati al umur, wanda suke kira abu ayi fito na fito da shugabanni, wa bi hujjati inkara al munkar, wanda sunan cewa za a yi inkarin mummunan abin da suke aikatawa. Wa zaharat al mu'tazila, daga nan ne sai aka samu mu'tazilawa da wal khawarij da khawarija. Su kuma khawarija su ne suka yi sanadiyar mutuwar Sayyidina Ali, domin kaga ai su suka kashe Sayyidina Ali ta hanyar daba mishi wuka da suka kashe Sayyidina Ali, sannan suka yi jima Muawiya ciwo a wajajen maransa. Wannan shine ya zama dalilin da ya sa Muawiya bai kara haihuwa ba, saboda wannan abin da suka yi. Saboda sai da aka samu mutane guda 6,000 cikinsu suka yi borewa Sayyidina Ali, mutane 6,000, kuma mahaddata Qur'ani ne wallahi. Eh, ba Aliyu, Sayyidina Ali da ai bayan an kashe Usman ba da ƙarshe Aliyu ya zama shugaba ba. Wa'incan da suka kashe Usman suka zo suka ce Aliyu sai ya zama shugaba, sai ce a kuma ƙaryanku, a ƙaryanku, ba zai yi ku shiga ɗaki ku naɗa na ba. Da ƙarshe ku zo sai abin da kuka faɗa zan zartar. A ku bari jama'a sun duba sun gana cancanta, shikenan. Shine ai da ƙarshe jama'a sai suka haɗu suka ce Ali ya zama wa shugaba. Shine aka zo aka naɗa Sayyidina Ali, sai aka zo aka yi yaƙin Siffin. Eh, shine aka zo Muawiya suka samu saɓani da Sayyidina Ali da sauransu, aka yi wannan kashe-kashe. To bayan an kashe, bayan wannan fitinan ta wanye, Sayyidina Ali ya zama shugaba, shine sai aka samu mutane guda 6,000 sai suka ɗauki makami suka ce ya halatta a kifar da gwamnatin Sayyidina Ali. Kuma cikin wa'annan mutanen da ya yi ta amma barka ga yadda Aliyu ya maganin su. Da suka ɗauki makami sai suka ɗaga Kur'ani sama, don kowa da irin shubuwa da suke amfani da shi. Sai suka sa Kur'ani akan mashi, suka ce inil hukumu illa lillah. Aliyu baya hukunci da Kur'ani, da son zuciya yake hukuncin, mu kuma muna so a yi hukuncin Allah ne. Da haka idan Aliyu bai yi hukuncin Allah ba, za mu yaƙe shi. Sai na Ali da ya duba sai ya gane ce mutanen nan idan aka ce za a je a yaƙe su yanzu, ba ƙaramin ɓanna za a yi ba, za su kashe, za a kashe, kuma za a ɗau lokaci. Sai ce ina Abin Abbas, sahabi manzo Allah Abdullahi da Abbas? Sai ce ka je ka same su ku tattauna, duk abin da suke ji na Alkur'ani kafi su sanin Qur'ani, duk ayar da suke ji su kawo maka, kai kuma ka ba su amsa. Ya musu tafsiri. Sai aka tura shi, sai je ya same su, sai ce me matsalan ku?
Suka ce inil hukumu illa lillah, ba wani hukunci sai na Allah. Ya ce ai ban hana ba, ni ba ban ce akwai wani hukunci ba, ni ma hukuncin Allah nake. Amma menene matsala? Suka ce Sayyidina Aliyu baya kawo aya, sai dai ya ɗauko matsala dinga yin hukunci. Shubuhar ma in ka ji ta shirme ne cike da ita. Sai duk aya da suka kawo, sai Ibn Abbas ya ce kun ga wannan aya da kuka kawo, yar uwarta na waje kaza, kuma ga abin da ayan ke nufi, ga dalili. Duka suka gama kawo hayaniyarsu, duk ya bubbuge su da hujja. To daga nan sai aka samu mutane guda 4,000 sai suka aje makamansu. Saura 2,000 suka ce su ba za su aje makami ba. Yanzu kaga an rage yawansu. Sauran 2,000 Sayyidina Ali ya ce to aje a buga da su. Su 6,000 ne, mutane 4,000 suka tuba. Saura nawa kenan? Saura 2,000. To shine aka je aka yi yaƙin Nahrawan. Shine wannan yaƙin ma sai da annabi ya nuna za a yi ta. Musulmi da musulmi, khawarij kenan. Su kwata dan sun dan malam har mai ciki sai da suka yanka suka cire dan a cikinta. Kisa kawai malam suka kashe kuma dan ciki. Kisan gilla haka suke yi. To shine a lokacin sai annabi da ya isharan abin zai faru, dan kaga yayi ishara akan na Usman ya faru ko? To yayi ishara ma akan na Aliyu kuma shi ma sai ya faru. Dan wata rana annabi yana tafiya sai takalmin shi sai tsinke. Sai annabi sai ya ɗau takalmin sai ya mika wa Sayyidina Ali ya ce dinke min takalmin nan. Sai Sayyidina Ali ya kama dinkewa. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nan gaba akwai wani mutum da zai bayyana ana ce mishi Zuhuwaisara. Zai bayyana kuma zai ja jama'a da yawa kuma zai tada fitintunu masu yawa. Annabi ya ce wanda zai kashe shi, akwai wanda zai kashe shi a cikin ku. Annabi sai da ya faɗa har sifan mutumin. Sai wannan ya ce Abubakar, a ce annabi ya ce Usman, Umar, annabi ya ce. Sai annabi ya ce kun ga wancan mai ɗinka takalmin, sai na Ali kenan, shi zai kashe shi. Kaga annabi ya yi ishara. To da aka zo sai ya zama Zuhuwaisara yana cikin wannan tawaga na wannan dubin nan. Shine sai aka fita kuma kaka sha mamaki, yaƙin an fita fa da Sayyidina Aliyu ne, ba wai tura komanda mutane ba, da shi aka fita. Shine komanda, shi kuma shine khalifa. Shine da aka fita aka fara gwabzawa, aka kashe su, aka kashe na kashewa. Malam sai da aka karar da su kaf. To duka sai da aka karar su, sai yan tsiraru da sau gudu. To daga cikin wayanda suka gudu shine akwai Abdurrahman bin Muljam, wanda shine daga ƙarshe ya zo ya kashe Sayyidina Ali. To da aka zo aka gama yaƙi, bayan an kashe na kashewa, shine sai Sayyidina Ali ya ce annabi ya ce zan kashe shugaban Khawarij. Ya ce ku binciko man gawan shi. Aka je aka duba suka ce babu wannan mutum mai kama da wannan. Ya ce ƙarya ne, annabi ba zai ƙarya ba. Tunda annabi ya faɗa ta tabbata. Suka je suka duba suka ce babu. Sayyidina Ali na zuwa sai ya zaro shi ya ce ba gashi nan. Ya ce na gama da shi. Ga sifar da annabi ya faɗa, ga kalansa gashi. Shikenan aka koma sai aka ci gaba da zama lafiya, an gama da su. To shine suka rasa yadda za su yi. To shine sai suka je suka hada mitin wannan sauran tsiraran. To mutane uku sai suka haɗu. Sai dai ya ce ni zan kashe Ali, da ya ce shi zai kashe Muawiya, da ya ce zai kashe Amr bin As. Wannan fa duk sahabban manzo Allah ne. Suka ce to wani lokaci ya kamata mu je mu yi kisan? Sai ka ce da asuba. Saboda da asuba mutane ba su gama fitowa ba, galibi za ga yanzu zaka fito sallah asuba kai kada kake fitowa, kuma hankalinka kwance. To a lokacin suke cimma abin da suke so cimmawa. Sai Abdurrahman bin Muljam sai ya ce ni zan kashe Ali, ku bani da shi. Ɗaya ya ce zan kashe Muawiya, ɗaya ya ce zai kashe Amr bin As. Sai suka haɗu gaba ɗaya sai suka kama hanya. Wannan ce Muawiya yana layi kaza ne, Ali kuma yana layi kaza, wannan yana layi kaza. Abdurrahman bin Muljam sai je nemo, lokaci guda ne suka tafi. Sai Abdurrahman bin Muljam sai nemo wani makami, sai sanya mata guba, ta yadda koyaya aka karce ka to wannan guban za ta bi jininka, ƙarshe za ka yi rashin lafiya ka mutu. To abin da yake kenan. Sai da ya je mata guba ya mata na sati ɗaya, sai da ya jika ta cikin guba ta jiku. Ya zo kawai Sayyidina Ali ya fito zai je sallah asuba, ya zo ya makale a lungun gaya maka. Kafin ka ce mai in gaya maka, ya sama mai Sayyidina Ali ya burma masa wannan makami. Zai gudu aka kama shi. Sai Sayyidina Ali ya ce ku riƙe shi, kar wanda ya taba shi, ku bari idan na warke ni zan yi da shi. Sai kalli Sayyidina Ali ya ce wallahi ba za ka taba tashi ba.
Sai ce ni haka ya fara ba shi ce ba za ka taba tashi ba, saboda ni na san me nan wannan makamin. Ƙarshe sai na Ali ya mutu, aka kashe shi da ƙarshe. Shi kuma wancan da ya je kashe Muawiya, ya kawo Muawiya sara, sai Muawiya ya kauce, sai ya same shi a mara. To shine dalilin da yasa ya daina haihuwa. Shi kuma ɗayan Muammar bin As, Allah ya taimake shi, shine limamin, sai gudawa sai ya kama shi da asuba, sai bai fito sallah asuba ba, sai aka tura na'ibinsa ya ba da sallah. Shi kuma wannan da ya zo sai ya zo ya burma wa na'ibin wuƙa a tsammanin sa Amr bin As. To kaji yadda suka tsara abin. Amin. To shi yasa yana da matuƙar muhimmanci a ringa kula da irin wayannan. A sallah asuba in zaka fita ka ringa addu'a, sannan kuma ka ringa, musamman ka san kana wanda target, ko ba haka ba? Ka duba Malam Jafar, ba sallah asuba sa kashe shi. Abin da ya faru kenan, sun fakaice idanuwan mutane da sauransu. Haka suke irin wannan abubuwan. Mutanen kirki irin wannan lokaci ake kai musu hari. To shi haka Allah ta'ala muke roƙo ya mana sabati. Za mu tsaya a nan insha Allah ta'ala. In mun zo karatu na gaba sati mai zuwa, zai zama ana cikin bikin ku shagalgunan sallah ko? Eh, sati mai zuwa ana cikin shagulgulan sallah. Yaushe ne sallah? Eh, zai zama sallah sauran kwana 5. Za mu iya ƙara karatu ɗaya? Zai zama sallah sauran kwana 5 ko 3?
Daga Laraba ne, wala Asabar kake ko?
Asabar nake. To gaskiya ya kamata mu bari sai bayan sallah. Mu bari kawai sai bayan sallah a zo a ci gaba da fafatawa. Amin ya hayya qayyum. To nan za mu tsaya insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka kuskure Allah ya fi ku baki ɗaya. Saka Allah duka shirin la ilaha illa anta.